To yanzu wane fatan alkhairi za ka yi wa Najeriya?
To ina mata fatan alkhairi akan wannan 'yancin da ta samu, akan wannan dan taimaka ma al'umma da take yi, da kuma karatuttukan da ake dan samu akan alkhairi na wannan mutunci da aka samu na wannan Najeriya.
To wane kira kuma kake ga mu matasa?
Muna kiran matasanmu mu koma ga Allah kuma sannan.
To wane fatan alkhairi za ka yi wa Najeriya?
To Najeriya ina mata fatan alkhairi sosai da gudunmawar da ta bayar, kuma muna ɗaya daga cikin Najeriya, muna goyon bayan ta 100%. Muna godiya da wayannan shugabannin namu. Ubangiji Allah ya ƙara ba su sa'a akan wannan aikin da suke yi a Najeriya.
To kuma wane kira za ka yi ga mu matasa?
Matasa, ina kiran ku, ku tashi ku nemi ilimi, sannan kuma ku tashi ku nemi kasuwanci, don duk wani matashi sai an same shi da wannan abun guda biyu, in ba haka ba.
Ta kake yi wa Najeriya?
Na'am. A gaskiya ina wa Najeriya fatan alkhairi, ina mata fatan nasara da shugabanninmu da mu kanmu, ina mata fatan alkhairi.
To kuma wane kira za ka yi ga mu matasa?
Kirana ga mu matasa abubuwa ne kowa yana gayansu guda uku. Kusan su ne sai a iya cewa bai fi a daɗa da guda ɗaya ba. Na farko, ka kasance kana biyayya ga iyayenka, saboda shi ne tubalin kowane abu a rayuwar bawa. In dai ya kasance ba ka biyayya ga iyayenka, ko me ka sa a gabanka, ko da ka fara ganin nasara sai ya tarwatse a kwana a tashi. Sannan abu na biyu shine ilimi. Ilimi shine ginshiƙin rayuwa. Sannan abu na uku shine ka rinƙa yin kasuwanci, saboda inda za ka dinga neman ilimi, kai ta neman ilimi, a kwana a tashi wataran za ka je wani gurin da baka cimma ba, saboda abu na farko ka rasa wani abu da zai tallafa ma. Wannan abu da zai tallafa ma shine neman kuɗi, 'yan kuɗaɗe. Saboda a rayuwar nan yanzu yacce muke a ciki, in dai ba kuɗi ba magana. Kusan komai yanzu da ka fara shi sai da kuɗi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.